Yin bacci bayan sallar asuba, malamai da yawa suna cewa baya da kyawu, duk da babu nassi kwata-kwata da ya inganta na hana haka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yin bacci bayan sallar asuba, za ganin sallar asuba shine farkon lokaci wajen da ake fita neman arziki. In kasuwa zaka fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Allah ka wa al'ummata albarka ga saukunta na fita kasuwa. Tana ganin in kasuwa kake fita, in ka tsaya baccin safe, to kila zaka tafi an yi ciniki an gama. Kaga in aikin gwamnati kake fita, in ka tsaya bacci, kaga ba aikin ƙwarai kake ba. In aikin kamfani kake, duk aikin da kake kawai shine ake gani cewa in ka yi baccin safe zai tafiyan maka da lokaci na farkon yini. Wanda ya fara aiki tun fitowar rana har zuwa azahar, ba za a haɗa shi bisa ga wanda ya yi bacci da safe ba, ya tashi ya fara aiki da ƙarfe 10, ba su zama daidai. Ko da 10 ka yi, wancan ya yi aiki da yawa. Ko tafiya ce ka kama daga Sokoto za ka tafi Lagos, tun da dungu-dungu ka kama, ko da 10 ka yi, wani ya tashi ba zai cin maka ba, inda ba matsala akwai ba, ka riga ka yi nisa. Wannan shine kawai, amma babu nassi da ya hana bacci bayan sallar asuba. Wallahu ta'ala a'lam.